Ba dukan wani ba, ba sata yayi ba, haka kawai mutum mai inifan wadda muke yin aiki da mu da su, wani gun ba za su yi gaba ma sai sun kira mu. Amma yau a ce gashi mu yaran mu sun kama yaran mu, maimakon mu yi magana da su ta fahimta, a kama yaro, sauran a ta dukansu, a lalata musu jikinsu, har ma kuma ɗaya a ce an ɗauki rayuwarsa. Wannan ba mu ji daɗin wannan abin ba. Ni ne mai gidan wannan yaro wadda polisawa.
Me sunan shi?
Abdulhadi. Ni ne mai gidansa suka kashe shi, dan kisa ne aka yi. Ni ne Mai Musa Kaleri Zannari Mafa Local Government, sarkin maharba na wannan wuri. Wannan yaro baban shi ya rasu, shi ne ya ɗauki nauyin gidansu da ƙanyensa da mamansa. Mamansa ma ba ta lafiya, tana da paralysis. To yanzu gashi ba wai wani abu ba, ba wani ya daga ba, ba dukan wani ba, ba sata yayi ba, haka kawai mutum mai inifan wadda muke yin aiki da mu da su, wani gun ba za su yi gaba ma sai sun kira mu. Amma yau a ce gashi mu yaran mu sun kama yaran mu, maimakon mu yi magana da su ta fahimta, a kama yaro, sauran a ta dukansu, a lalata musu jikinsu, har ma kuma ɗaya a ce an ɗauki rayuwarsa. Wannan ba mu ji daɗin wannan abin ba. Wannan abin duk mutum da ke garin nan wallahi bai ji daɗin wannan abin ba.
Amma zargin da su 'yan sanda suke kaman wai akwai zarge-zarge na laifi da suka yi na karya doka shine ya kai su ga shiga wannan yanayi. Me za ku ce ko ba ku gani?
Shi ta doka wanda kake kallanta, ai in ka karya din ma dokar ba, me za a yi maka? Ai maka hukunci mana. Ko? A tun da ka karya doka sai a yi maka hukuncin abin da kai, balantana ma ba abin da ya yi. Yanzu ɗayan ya je ba da baki ne aka haɗa da shi, ko tambayar su ba a bai duka. Yanzu ga shi zama da duwawansa, kai ka je ka gani, kai ma shaida ne ka gani.
Sunana Yahaya Garba Muhammad daga unguwan Kaleri Zanari. Ina aikin hunters ne.
To, ga ka a asibiti, wani hali kake ciki a yanzu ko kuke ciki da kai da wanda wannan al'amari ya kasance da ku?
To, halin da muke ciki, an kama ɗan uwana ne, an kira in je in bi bayan shi. Kawai ni ma sai suka haɗa da ni gaba ɗayan mu. Suka kai mu Tandari, suka kai farko dai sun kai mu RR. Sun gama dukan mu, daga RR ɗin kuma suka kai mu Tandari. Shi ma suka dinga dukan mu. Fitsari in za ka yi sai an ma bulala 10. Ruwa in za ka sha, duk dai abu dai na rayuwa dai wanda ka sani sai an ma bulala goma goma. Ko kai ne ka zo duba mu misali, sai an mana bulala 10 kafin a baka mu ganka. To su ma suka gama dukan mu. Ba ci ba sha. Tuwo baya shiga, ba abin da dai baya shiga mu dai dukan mu. Yanzu ga shi ɗayan uwan mu ɗayan ma shi ma sun mai duka. Akwai wanda ya yanke shi da wuƙa ma. Shi ma har ya rasu. Allah ya ɗauki abun shi.
Kamar kwanan ku nawa a wannan waje?
Kwanan mu 6 a cikin wajen, ba wanda yake kallon mu. Duk wanda ya zo bi bayan mu ba za su bari a gan mu ba. Su kai mu nan, su kai mu nan, suna ɓaɓɓoye mu dai, ba wanda ya san inda muke.
Barista Hamza Nuhu Ɗantani sunana, lawyer mai kare haƙƙin ɗan adam.
To a bisa doka ya kake kallon abin da ya faru da wannan ɗan vigilantin a jihar Borno?
A bisa doka abin da ya faru da shi keta masa haƙƙi ne, kuma zan ce zalunci ne, saboda an raba shi da rayuwar shi gaba ɗaya da jin daɗinsa, da kuma an raba shi da ƴan uwan shi, kuma an raba shi da aikin shi, kuma an raba shi da walwala da doka ta ba shi daman samun dama a ciki. Completely ina ganin kamar amma tunda ransa babu, amma gama da shi a rayuwarsa gaba ɗaya. Mu muna kira ga ita kanta gwamnatin jihar Borno, duk da ma mun ji labarin akan ta yi tana yunƙurin da shiga cikin lamarin, da kuma Inspector General of Police, da shi kanshi Commissioner of Police, da kuma shi kanshi jagorar rundunar wannan kamar sections ɗin ko unit na wannan RRS, that is Assistant Commissioner of Police Babalola, su ɗau gagarumin mataki akan kansu jami'an da suke aiki a wajen.
Sunana ASP Nahum Kenneth Daso, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Borno. Ga shi mun samu wani case wanda ya jawo ga hankalin al'umma, wanda ya shafi ga rasuwan wani ɗan vigilante hunter wanda yake nan a jihar Borno.
A ran 4 ga cikin watan Fabrairu cikin shekaran, a daidai misalin ƙarfe 4, akwai patrol team na RRS da kuma Social Vice Unit, wato unit ne wanda ta shafi duka jami'an tsaro gaba ɗaya na Borno, wanda aikinsu kula da kuma hana masu sha da kuma sayar da su miyagun ƙwayoyi. To ran da suka fita wannan operation suka kama wani mai suna Abba Hussaini, wanda aka same shi da wuka da kuma adda a hannun shi. A sanadiyan kamen shi hunter mai rasuwa Abdulhadi ya yi bai ji daɗin kamen da aka yi, har ya kai gashi an samu wani ɗan matsala tsakaninsu da jami'an tsaron, har ya buɗe wuta da bindiga da yake a hannun shi. Yanzu dai shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Borno, a basirar aikin shi da kuma bisa ga ɗan tashi hankali da ya so ya shiga tsakanin hunters, don da yawan su sun ce za su rama, kuma ba su ji daɗi da abin da ta faru, har ya fara kai ga rufe hanya da sun fara ta UMTH. To da shi kwamishinan 'yan sanda ya samu ga wannan labarin, ya ba da ma umarni ma State Criminal Investigation Department, wato CID, su gudanar da bincike ma duk masu aiki a wannan tandari tam da aka rufe mai rasuwa. Kira da za mu yi wa abokan aikinmu 'yan hunters shine gaskiya mun ji zafin rasuwan, kuma babban rashi ne aka yi mana, don saboda shi mai rasuwa mun samu labari yana da ƙoƙari, yana ba da haɗin kai da kuma support na musamman na tsare al'umma a wannan anguwa da kuma da kewayenta. To shi kwamishinan sanda kamar yadda ya ba da umarni wa 'yan CID su ci gaba da bincike. Za mu ci gaba da yin shi kuma mu tabbata akan cewa mun samu asalin mene ya faru ga rasuwan shi. Kuma muna so su yi hankuri kar a ɗauka fansa, don saboda aikin tsaro duka namu ne.
DW Hausa, Hausa, Hausa.